Daga cikin ɓangaren mata akwai Asaida Malama Fatima ta Sallah, wacce ɗaya ce daga cikin malaman da aka ba wa maudu'i a wannan bigire mai albarka, wacce za ta gabatar mana da maudu'i akan rayuwar matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa, da kuma yadda suke girmama ƙadarinsa, da yadda suke biyayya a gare shi. A ƙarƙashin wannan maudu'in na Sayyida Malama Fatima ta Sallah, za ta isar mana da wani saƙo musamman ga 'ya'ya mata ta yadda za su dinga yin ladabi ga mazajensu yayin da ya kasance cewa suna ainihin wato kan wani aiki na hidimta wa janibin Annabi alaihi salatu wasalam. Kin yi yunƙurin zuwa gurin maulidi, ya ce ba za ki je ba, dole ki haƙura ki bi umarnin mijinki, saboda Sayyidina Rasulullahi zai fi farin ciki da ke akan ki je wannan maulidin, saboda bin miji bin Allah kuma bin manzon Allah. A sai da Malama Fatima Sallah, insha Allah za ku ji a wannan maudu'i da kuma saƙo daga gare ta. Sai da Malama Fatima ta Sallah, idan tana kusa, muna neman alfarmarta a wannan guri mai albarka domin gabatar mana da wannan maudu'i mai albarka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الإخوة، تحياتي إليكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yaya ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam? Ji ku shuka masu barci. Guri na an so a zakara jiki, a motsa, a yi wa a amsa abubuwa da ya tara mu cewa ba ka yi sanin. Samina ko gogar da ɗalibi take yi, isan wane ne shi. Mazan da matan duka za ku karɓi naku saƙon gwargwadon iko, domin kuwa sai namiji ya san kansa, ya motsa gida, ya gyara gida, ya famba mace, sannan mace za ta iya bi. Domin ita mace mai biyayya ce, ita muƙaddima ce koyaushe a kan ne ɗabi'a ta zauja, ɗabi'ar mijinta. Idan mijin ya samu ɗabi'un gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da haka a bayyana ɗabi'ar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole sai ta ɗauki baitul nabuwa, baitul nabiyyar, baitul nabuwatu rasulillah sallallahu, ma'ana sai an ɗanɗana gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake kunshe da bayyana mana abubuwa masu yawa. Sannan ina son a kuto mintin da zai yi kafin ta fara magana. Ina so in san abin da zai yi, dan in san ka'ida, in yi summarize abin da faɗa haka step by step, one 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 by one, dan tattaɓa nan, in tattaɓa abin da za mu ci, idan mu koyi, sai kuma mu ga ya matan suke yi, ya kuma ɗabi'a, kuma ya halin matan mu yake a wannan zamanin. Yaya in mun taɓa ga mun an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya muke wa mijinmu, yaya muke ɗauka, yaya muke yi, muna faɗin annabin ne a bakinmu ko zuciya da harshe ta yi aure? Ba za ki taɓa zama habibatu Rasulullah sallallahu, ko ba za ki taɓa zama masoyin manzo Allah ba, sai ka koyi ƙadarin Annabi, sai kin yi biyayya ga mijinki, kin gurzu, kin bi, kin bi ƙa'idarsa, kamar inda Sayyidi mai gabatar da ta magana mai daɗi mai ƙamshi, inda ya ce idan ya ce ba za ki maulidi ba, za ki zauna, domin umarnin da ibaki umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ina mace ta tare gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, har da ya ta cikin la'antar Allah ko? To ina mace ta ce ta ijan so kake ka raba da Annabi kan ya yi mata hari, sai a kawo mauludi 30, 40, 20, 10. Idan miji ya baki biyar ko shida ya hana ki ko ruwa, ce ya raba ki da mutane, ya raba ki ba mai son Annabi ba ne ba ne. Mun sha samun da rigingimu akan aure, akan mata. Dole ne mu san martabar gidan aure. Dole ne mu san martabar bin mu da aure bi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mal ilma illa amala bihi. Babu ilimi sai an samu ɓangaren ta ake shi. Babu da'a ga hukun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa bi da'ati aw amr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu biyayya ga sai Annabi sai an bi umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gidan Annabi an yi fita rana, an yi fita dare, an tafi unguwa, duk ba a Annabi hana ba. Iya da tsari, ba za a ce an auro ki ba, a ana can daga gidan baban ki sai kabarin ki shine fita ya mace. A wani karatu a ce fitar ta uku ce daga gidanta, daga nan ta zo duniya sai gidan miji da kabarin ta, ba inda aka ce haka. Annabi ya bari an yi fita duk Wato wani yadda mutuwar tahrim zai gane wannan ayin ƙarara. Hafsa, Allah ya ƙara mata girma, ta fita ta tafi gidansu, kuma bayan ta je ta dawo har ta samu matsalar da kanta da malamin kibiya, wanda ma'ruf ne ga ma'abota karanta alƙur'ani, tafsirin alƙur'ani mai girma. Wannan a fili da san wannan. Da haka barin unguwa ga mace ba laifi ba ne bisa bin dokokin da shari'a ta ce da kuma kamewa da kuma tsare mutunci da karewa. Da haka idan muka dawo za mu ɗan duba mu gani gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai yanda yake ta'amuluhu sallallahu alaihi wasallama ma'a zawjat, irin yanda Annabi yake mu'amalar matarsa, kuma inda su ma matan suke mama da raddin biyayya da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, wato sallallahu alaihi wasallama, a cikin gidansa da tsakaninsa da matayensa da yadda suke mu'amala, ana yin mu'amala ce fil muwadda. Al muwadda ghayr al hubbi, al hubbi shine I love you, I why I why, amma muwadda fil qalb, a cikin zuciya cikin wallahi wal ard, tana cikin zuciya da nama da kashi, a cikin da soyayya take. To haka idan ma'aikin sama yana nuna wa matarsa soyayya, su ma suna nuna mishi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce irin soyayya ta Annabi ce ta kasance idan ta ɗauki ƙashi ta gwagwiya tana mace ƙashin nan tana ajiya, tana kuma jinin haida. Ina ba ta ba cin abinci da mace mai haida, a ce ai ba a cin da ba jinin haida ta tsaya mata da wannan. Mun san da ban tuni wannan period din ma ta wuce, lokacin ya wuce. An gane cewa ana cin abinci da mai haida, ana zama da ita, ta nemi mijinta ado, za ta yi masa murmushi, za ta kai masa komai da komai. Da ko idan mace ta fara jinin haida, kafin a ilimi ya bayyana a gane irin labarin sai na Aisha, Allah ya kara mata yadda, mace tana kuɗin ne kanta ne, ba wanka, ba gyara, ba zuwa miji, ba yi mai dariya ko mai ta wuya. To sai ya kasance na Aisha, Allah ya kare da gare ta, take bayyana mana cewa ta kasance ta gwaguyi kashi, Annabi ya dubu da ta ɗau gwaguya ya shi ma ya ci, sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ke daga cikin abubuwan da na Aisha ta gaya mana. Ku tuna sai da na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda a gare ta. Sai da na Khadija, saboda irin yadda take tarairayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take tausaya masa. Kuma alhamdulillah, duk wata mace gode Allah wanda ya fara karɓar kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama da soyayya ga Annabi da ɗaukar shi a cikin musulunci. Sai ta haka ce one, ita ce number one, ita ce ta farko. In baki sani ba, ki sani da kalmar musulunci, karɓar kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama, daga cikin dukkan al'umma na Khadija ce. A manya sai na Ababakar, a yara sai na Ali, Allah ya ƙara musu girma da ɗauka. Na Khadija da bai samu martaba wurin Annabi, ya kwata tausaya wa manzan Allah, ba da dukiyarta, kunya, haƙuri, kawaici, girma. Ba taɓa cewa ba ai na fi Annabi shekaru ko na fi dukiya ko bari masa ta ɗagawa, babu wannan ta sai da Khadija. Da haka nan yana da cin alama ta biyu da za ku ɗauka nan. Na farko, na Aisha mun ɗauki ne a kanta inda take cin abu Annabi ya ci. Kun ga akwai soyayya mai ƙarfi da Annabi yake bin ta ba da yinsa bayan wanda tsakanin matayensa. Annabi na ba da ita tsakanin matayensa. Kun gani abin koyi ne, ita ma kuma an samu gare ta. Sai da tuna Khadija ta kasance saboda martaba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take yi, sai da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ya gaya mata, ice ya kai Jibrilu, ka gaya ga Khadija can da miya a gurin ta ko romo za ta kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina za ta kai masa? Yana ibada ne a kogon Hira. Tana shirya miya ta kai mishi dan musulunci ya ƙarfi, Annabi samu nutsuwa cikinsa, ya ƙarfi, ya yi da'awa sosai kafin kiran da'awar ya iya bibiya ga Allah subhanahu wataala. Sai da Khadija, Allah subhanahu wataala ya aiko ya ce ya Jibrila, ka je ka ce in ka je ka karanta gaisuwa ta ka gaishe da ka karanta gaisuwa ta gare ta, kai ma gaishe ta. Ta zo bai samu wuce ne manzo Allah sallama, Ubangiji ya aiko ni, ya ce yana gaida ka, ni ina gaida ka, ni ma ina gaida ka. Allah ya kara mata yarda. Da me ta samu wannan, yan uwana mata? Da me ta samu?
Biyayya.
Ta samu wannan ne da biyayya da tausayi da jin kai. To yanzu a wannan zamani shi dace a samu daga mata, shi dace a samu daga mazaje. Inda lamari ya tafi a wannan, idan ba a nutsu ba an yi koyi da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai a samu abubuwa da yawa.
Sannan Annabi yana koya kuma ɓangaren maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin yadda yake kula da iyalinsa, yana faɗin cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Yace mafi alkhairu wanda yake mafi alkhairi ga ahalinsa, iyalin gidansa, ma'ana mai tausaya matarsa, mai tashi dare su sallah, in zai zikiri su yi, in adadin salati ke koya mata, in nuna mata ƙaunar Annabi alaihi salatu wasalam, in koya mata tarbiyantuwa da musulunci, in koya mata rashin wasa da sallah, in nuna mata tsarin kalamai akan ya'ya da tausayin yara da tarairayar su. Domin kuwa shi ne babban koyi da gidan Annabi alaihi salatu wasalam, domin Annabi mai tausayi ne, wanda a gaba za mu je da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa akan ƴaƴayensa ko kuma matansa ma suke koyi akan wannan. Ice amma fa ni na fi kowa alhairi akan iyali, ma'ana na fi kowa kula. To ku duba ku gani, wacce ta samu irin koyi na darasi na manzon Allah sallallahu alaihi, ko wanda ya samu wannan koyi, wallahi in ya bi wannan tsari tsakanin mazan da matan za a zauna lafiya. Zama ne da babu ƙarya, babu gutsuri tsoma, ga daraja, ga kunya, ga tausayi. Aka babu kishi ba ne, ba ce kake kishi ba. Ni yanzu in mu huɗu ne gurin mijina, sai na ga na kare ukun nan. Ko mun tsufa na, ko za a kayan shekara 15 da zan kare ta, sai na nuna na fi son mijin, tausayawa, in ya ba cikin ce wani hali da ko ƙara. A ana wannan siyasa ba za ka ci wa ainihin ya ba da 30 ba ne, ba yana da na ƙara 40, ce mata kin ga na ƙara ba na ƙara 10, ke ma kiki nawa. Ana yin wannan shi ne kissar da ake ba ta faɗa ba ta rigima ba. Kissar da mata za su yi ta yaya za su kawo da gidan aurensu, wanda Annabi ya ce jannatul mar'a ta ida mu zau. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aljannar mace tana ƙarƙashin mijinta. To ta ake samu? Ai ba na tabbata da ce miki akai akwai wani abu da za ki samu mai girma ko wani diamond da za ki tattaka ƙarƙashin gurin, na tabbata ana taka wani takala ni sannan za ki haɗa. To ya za ki wasa da aljannar ki? Bayan ya gaya sai na Fatima ya ce a kan sai na ce ki haƙuri fa, ki yi duba fa, shi ne wutar ki, shi ne aljannar ki. Sai na Fatima da muke ji da muke kawo ta, Annabi ya ce ba ni kasance ina mahaifinki ba za ki samu aljanna ba sai da biyayya mijinki. Amma sai ka samu wasu matan saboda itikadin su suna ganin cewa su ai suna soyayya ne, da haka babu su da wani haƙƙi na miji a kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kin ɗauki wannan karatun ki ajiye shi. Idan kin ɗauki wannan karatun ki ajiye shi, ki nemo karatun da za ki san yaya ake yi a gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Gidan Ma'aiki sallallahu alaihi sun kasance suna yin yadda za su haɗa kansu da yadda za su taimaki Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta hanyar idan babu ɗaya tana ƙoƙarin ɗaukowa da tallafawa ɗaya, ɗaya tana ƙoƙarin ta ɗauko tallafawa ɗaya, ɗaya tana ƙoƙarin mata yadda za ta shigar zuwa ga wannan abu da zai isar mata da zuwa mijinta ya samu ya ga ta kyauta ta ji daɗi a gurin. Wannan ba laifi ba ne dan kin kyautata wa abokin ya zama ki dan ki samu shiga gurin mai gidanki, wannan babu laifi. Za ku yi yayin kayan nan dukkanin ku ƴan da'ira ne, aboki ya zaman ki ba ita da shi, mijinki ɗan da'ira ne, ke ki aboki ɗan da'ira ce, kuma gaba ɗaya ba zai iya muku kayan nan ba yayi. Saboda haka kina ina ma za ki yi so ya ce idan ki faranta miji, wallahi nan ma kin nemi aljanna, nan ma kin nemi aljanna. Domin in ya farin ciki, farin ciki ki ya tabbata zuwa ga cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna kai cewa ba suna nemo wa kanta aljanna ta hanyar mijinta. Saboda haka waɗannan matakai sai na Khadija kenan muka ɗauko inda ta taho da inda take kyautatawa zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ta kasance har yaran gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka yayin uwana, a wajen fagen son soyayya ta Annabi alaihi salatu wassalam, mutum yana yin ƙoƙari ya ga yadda zai shi ma isa. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda a gare ta, yaya aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin gida? Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aiwatar da ayyukansa na kansa ba tare da cewa sai ya kallafa wa wani a cikin matarsa ba, yana yi da kansa da kowane namiji yake yi. To a nan sai wacce tambaye ta ce, to a idan muka taimaka mu kuma muka yi, mun samu me?
Mun samu mai ibrata, mun samu mai lada biyu. Lada na farko na auna wanda kika yi shi dan neman yardar Allah ki taimaki miji. Na biyu, ladan haƙƙin aure. Da haka cikin taimakawa ga abin da yake bai zama lallai miji ki masa ba ki yi wannan, ba za ki taɓa samu kuskure a cikinsa ba. An ban lokacin na duniya duba shi yawa sai da ɗan tsinto. Sai mu dawo ɓangaren ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴan Annabi ya suke a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar gidajensu. Za mu shigo gidan sai na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, wanda ina so mata a wannan darasin da za su ɗauka a kan shi, su ɗauki wani darasi na cewar ba burgewa ba ce don kin kai wa mahaifanki ƙaran mijinki, sun goyi bayan mijinki, sun kwance miki wato doron sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya kai wa Nana Aisha, Nana Fatima ziyara. Kun san ba fa unguwa ake ba, a inda aka yi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya je gani a masallacin nan, nan ne ƙofar gidan Annabi, nan ne ƙofar gidan Sayyidina Ali, nan ne nan haka suke. In an fito daga nan shiga, an fito daga gidan masallaci ne duka mahaɗa. Sai ya shiga wurinta. Bayan ya je, sai ya samu cewa Nana Fatima tana zaune. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tambaye ta ina mijinta. Sai ta ce ai ɗan wani abu ya haɗa su kaɗan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kamar ya ce ɗan wani abu ya haɗa su, amma ya yi fushi ya fita, ko ɗan ƙailula bai ba. Kun san ɗan bacci ranar da su a gurin Laraba kamar wata ƙa'ida ce. Ina ma muna samun ɗan ƙailula da ba gama haka ba. Ɗan ƙailula 12 zuwa sallar azhar, kuma bayan sallar azhar da aka yi ta irin ɗaya ɗin nan, ana ɗan bacci nan ko zuwa uku haka ɗan samu kafin la'asar, shi ake kira ɗan ƙailula, wanda ana yin shi don hutawar jiki da abubuwa. To mu kuma yanzu ɗan sha bamban. Amma abin sha'awa, idan je da ƙasashen Faransa nan kai da sa wani lokacin su kuma da ƙasashen Larabawa, wanda shi irin ƙasashen Larabawa kamar musamman dai inda mun fi nace shiga Saudiya, mun fi ganin haka, za ki ji lokacin yayi sai baccin ya sauko miki, ko ba kya so sai kin ji bacci na mai nauyi. Haka ne ko ba ka wani suka ziyarci ɗakin Allah, ya kuke jin wani bacci na garin Maka ko mutum mai ɗan nauyi, za ka ji shi ya zama kamar jiki. To wannan lokacin in shiga ta ce so da haka, ta ce ko wannan baccin bai zauna ya yi ba. To Annabi sai ya fahimta, da ya koma gida bai aika ba, sai bai je ba, sai ya tura wani daga cikin sahabbai ce je ila masa da Sayyidina Ali. Yana dubawa, yana laluba, sai ya samu Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa, yana masallaci a kwance. Ya kwanta ma a ɓangaren mayafinsa ya ɗan faɗi, ƙasa ta taɓa haka jikinsa. Ya zo ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya aka yi ku gani? Annabi sai ya tashi da ƙafafunsa masu daraja, masu girma da ƙima, itattaka itattaka ije ya samu Sayyidina Ali. Da ya je ya samu Sayyidina Ali yana kwance a cikin wannan ƙasar, sai Annabi sa hannunsa mai daraja ya masa haka, ina bubbuga shi. Sai da Ali farka, sai ga ma'aiki a kansa. Sai ce, tashi ya baban baya, wato Abu Turab, tashi. Sai imar in miƙe haka. Annabi ya rarrashe shi, ya rarrashe shi, ya gaya mai kyawawan maganganu, ya gaya mai kyawawan maganganu, ya mai da Sayyidina Ali zuwa gurin matar shi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan malaman gurin nan maza da mata, wanda darasi muka ɗauka nan? Darasin haƙuri. Da iyaye suna haƙuri da abin da ‘ya'yan suke ga musu, da mu tara zaurawa a gidan mu da yawa ba. Da mataye za ku ɗau wani darasi, ku ɓoye wani sirri da ita ma da sai na Fatima halin wahala, halin yunwa, sai na Ali ya ba da abinci su uku a yi kwana kwana ɗaya biyu a jere uku, ina sadaka da abincin na Fatima ita da ‘ya'yanta. Ta haƙura ta ɗan watsa abin da ya watsa, ba ta je ta kai ƙarar shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Idan muna haka, ina za ka samu rikici a aure? To a wannan marar ga matsalar rayuwa, ga irin ƙasa ta zamana, kowa ne muka shi mutuwa yana furje hancinsa, kowa da saka ina kwata da kana fita shakan numfashi, mai gida ya dawo, magana ba daɗi, cikin ba kwalliya, gidan ba gyara, bai ɗaukar shi ba, ba ta ɗau haske ba. Ko turba ne, ta yaya za a zauna lafiya? Ina fata ku gane. Dole a samu mace-macen aure, yan uwana mata, dole a samu rigingimu, dole a samu shikari. Haka zalika kai ma ka dawo, kana shigowa gida, ta gyara gida, ta gyara yara, ta yi Samu ta kalma ko mai daɗi. An ta kai a gare cinye kayan ta bai sani bai ce wai na rogo ko to wanda ba ka ci ba. Amma ka zo ka san da bai wa Allah san da ƙoƙari har nan ya samu kun samu kun ci wallahi mu a ci ci mana a wallahi ni na koshi ba fai koshi ba ci ai ba komai ai ne sai ki ga an daɗe an ɗauki shekaru sai ku fa 40, 50 ba tsufa, kowa na tausaya kowa ba jin daɗin kowa. Kuma haka zalika in kin zo kin yi yaban ko in kin yi karatun za a ce babu shakka. Domin mal ilima illa amal bihi, babu ilimi sai an aiki da shi. Babu yabo ga soyayyar annabi sai ke kin zama mai yaban ta haƙiƙa, mai kula da su, mai kula kusanci da matayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan su da yawa wanda idan muka duba farashin da muke kallo akai a yanzu a wannan zamanin, wallahi azim, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kusan furta yaban muke yi, ban ce ba wasu da yawa muna furta yaban, amma ƙarancin bin sunnan annabi ya gagare mu sallallahu alaihi wasallam. Sunnan annabi alheri, sunnan annabi kunya, sunnan annabi girma, sunnan annabi mutunci, sunnan annabi karamci, sunnan annabi rashin hasada, sunnan annabi rashin kashi, duk sunnan manzon Allah ce wannan sallallahu alaihi wasallam. Uwa uba sunnan annabi haƙuri da gidan aure, uwa uba sunnan annabi haƙuri da mata. Ba dan kana sha'iri ba, wani na sha'ira ce ma ka gine wa shi kamar waina nake waina, ai sai ki za a zannan ga miki wallahi tallahi wannan ba waina bace ba, ba ake cewa ne ake wanda ake da mafi munin abinci ne, sai ki da kuri da ba sukari ba ki da shi ruwan zartsi in biki sani haka ne mana. Haka za ka kai ni ai baka ci ai ba abu ne ina ni ina sakin mata ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun halin saki da shi da mace ba sai wanda aka rubuto cewa an yi auren ba a yi wannan nisa ba. Matar da ta shigo masa aka gaya mace da ya matsali ta nema ya ce ba zai zauna ta ina jin in kuma kaɗan za ku ci, amma mace annabi ya zauna ta gina a gida sai annabi ya wani sallallahu alaihi wasallam. Da haka alaikum mazaje ƴaƴanmu, lalle ku riƙa aure da sunnar Manzon Allah, ku ji tsoron Allah auren ku, ku yi gaskiya, ku yi amana, ku yi juriya, shi ne zai tabbatar da cewa ku masoya annabi ne na gaskiya, masoyin annabi, koyi da sunnar annabi, haƙuri da juriya da iyali, ba yawan saki ba ko yawan kamo wacce kamo wacce. Mata suna suka tara, ba ƙyalƙyalin fuska ko wani langwara ita ce ba. Ka samu mace jaruma ta ƙiya wacce za ta jure da kai kuma mai tsoron Allah ne cika maka gidanka da amana, wacce idan baka nan baka fargaba, wallahi ka rantsuwa ka ta tabbatar da kai, ita ce mace. In ka ce wallahi tana gida, ka same ta a gida, wallahi an je ta za a samu. In ka ce ta bari, za ta bari. Wacce ba ta maka musharaka da wani a zuciyarta sai ka kadai, ita ce mace. Yata, babu abin da zai kai ki samu aljanna sai ta hanyar biyayya ki da mijinki, da haƙuri da gidan aure, da juriya, da gaskiya, da tarbiyyar yaya, kuma da rashin cin da buri. Dogon buri ba a cikin ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka burinki kyakkyawan ƙarshe, burinki cika sunnar Manzon Allah sallama, burinki yawaita ambato ga manzon Allah sallama tare da me yawaita karanta alƙur'ani mai girma. Domin yawan karatun alƙur'ani yana sanya wanke zuciya, kuma shine ɗaya daga cikin babban sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan karanta alƙur'ani. Domin alƙur'ani ɗabi'ar annabi ce, kuma dan annabi ta gwada alƙur'ani. Za ka ya ku ƴan uwa da ɗan waɗannan ina yi ina duba lokaci saboda abin da yawa kar in zurfafa a cikin su. Dole an ba da mintuna kaɗan, an ce minti 25 a kan ina ko dole sai dai mu yi tsalle-tsalle mu ɗan yi leƙe-leƙe a cikin ta da sauransu. Saboda haka na ƙarshen ƙarshe, annabi alaihi salatu wassalam, ƴan uwansa, duk da annabi shi da aka ba, yana da ƴan uwa da aka suka sha nono ɗaya. Ina fatan wata za ta daga hannu ta gaya min wace ce. A gaya min daga cikin mata wace ce suka sha nono ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata sai ta daga hannu ta gaya min wace ce. Shema'uwa bint Haris, Shema'u bint Haris, zaki lahu khair, ita ce suka sha nono ɗaya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda Halimatu Sadiya ce mahaifiyarta, kuma ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da za a ce gwamnati tana goya shi, ta zo neman annabi dan karɓar musulunci, amma ba ta musulunci ba. Annabi ta zo ila ita in ga wata ne kuma ita ta mata runguma da ake dan uwa. Akwai inda ake wa dan uwa na tarashi da masa marhaba wanda Larabawa suke yi, wanda mu a yanan ga shi suna ci, amma mu da mu saba ba sai ga abin daban ya ɗan maka abu bauɗe. To wannan ita Shema'u haka ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka annabi ya tare ta, ya girmama ta, ya kyauta mata ranar da yake raba ganimomi. Da haka ƴan uwana, duk abin da za mu yi mu tsaya muna duba kadamin mu da martabar mu, kuma yabo na Annabi sallama yana ɗaga darajar ki. Ba za ki taɓa yin Annabi alaihi salatu wasalam ya bayyana akan Alhassan a wata.
Ya ce da su, ina son ka Hassan, Allah ka so shi kuma ka so wanda iso shi. Ahli bait Rasulillah kenan. Ya gane gaba ahli bait Rasulillah, ice Allah na so Hassan, wata ba ta ko na so shi, Allah kai ma ka so shi, kuma ina Allah ka so wanda iso shi. Kuma su ne ahalin gidan annabi. Da haka ba za mu fara son jinin annabi ba, ba za mu fara soyayya da masu annabi ne ko iya ba annabi ne muna son ki. Haka kai ma ko iya ba annabi muke muna son ka a matsayin masoyin annabi da kuma a gare mu. Da haka a koda yaushe kar a yi sako-sako da abin da za a yi, kuma ku rufa mana asiri don girman zatin Allah mayaba annabi. Ku daina shiga cikin midiya kuna rangwada kuna yaba kar da jiki ki. Wallahi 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 da antar Allah ce a kai. Dan gaya muku, muna gani sai a ɗora yaban annabi, sai ta saka fuska tana gantsarewa tana girgicewa dan annabi. Annabin za a ji ko bakin ciki za a kalla ko kwarawar ko farinki. Haramun ne wallahi. Daga yau dama abin da baka sani ba shine kan mutum da shi, amma daga sanda ka san shi, daga sanda ka san abu ka aiwatar, ka fada cikin tarkon kamun Allah subhanahu wataala. Da haka dan Allah dan annabi gurfa mana asiri. Akwai maganganun da muke samu waɗanda ba su da kishin soyayya, ba su san menene san annabi ba, bai san ya ake jin shi a jiki ba. Wallahi akwai wanda ba za ki ga da da'i a wuce zauna nan ba sai ya fa saboda shauki. Saboda haka ku rufa mana asiri, ku yi soyayya ta gaskiya, ku yi soyayya ta amana, ku yi gaskiya a tsakaninku, ku ji tsoron Allah, ku rufe gannanku, ku kiyaye kada mace dinga raurawar da jikinta tana sawa a cikin guri ana gani ana ɗauka. Wanda kuskure ne. Malamai maza da wayanda suka sani suka ga wannan ba su gyara ba, wallahi ranar alƙiyama gaba ɗayan ku Allah zai daddaka da ku da matan sai duk wanda ya gani ya saya. Man ra'a minkum munkarin falyughayyirhu biyadihi, fa inna yastati fa bi lisani, fa inna yastati fa bi qalbi, fa zalika adhafu al-iman. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wani abu na barna in bai toshe ta ba, in zai iya ya hana da hannu, idan ba zai iya bai hana da harshe, in ba zai bai da zuciyarsa. Wannan shi ne raunin imani. Da haka dan Allah dan annabi ina son wannan majalisa mai girma mai albarka madaukakin girma mu yi ƙoƙari mu karramtu, za mu samu ganin annabi. Wanda ya ce ba a ruya na ɗauka a wallahi bai san annabi ba. Duk wanda ya so ya san annabi ga annabi wallahi zai gan shi. San da ka so shi, almar'u ma'a man ahabba, mutum ya tare da abin da yake so. To da haka irin waɗannan kalamai nake gani kar na ci lokaci, lokaci na ƙare ko mai gabatarwa ko ba da shaura. To na minti ɗaya. To a ƙarshen minti na ka isa wani bawan Allah. Wani bawan Allah ne ya zo ya samu wani bawan ya ce, ya malam, a bani ni abin da zan ga annabi. Ya bashi. Akwai wani sirrin salatul fati wanda ba za ki kai ciki guda 100 da cikin sutura da suke masu Allah sai kin hada yayin gidan annabi ko da abincin ki. Sirrin salatul fati ba na iya manta, ina da an kalla ta wani ƙara ba shekara 35 ina jin. Sanda muka ɗauka muke na rantse da girman Allah ba na sati ba ga manzo Allah su ba faɗa wala ba ban yi alfahari na faɗi wannan ba. Sai zama kamar ciki wallahi kusan duk wasu abubuwa wallahi da za mu ɗoru har zuwa wannan karatun muka yi me muka sani sirri ne kawai da riko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yanzu zan yi karatu na kasa wallahi azima akwai wasu da nake ina zo na kasa zo gidan sai an bani shi sai na yi shi. Dan ina ga muku an ce ba abin da yasa abin da kaji alaysa kabar kalma ayi abin da kaji a ka faɗe shi. Sai ya je ya bashi ya ci. Ai zo i a ai bai kuwa bai sake dabe ba. Sai ne malamin ne duk abin da bashi je ina ga annabi yayi bai gani ba. Sai ya ce da shi, yau in ka je gida ka zo na ka ci kwaki, ka ci kwaki koshi har ka sha ruwa. Ya ce to. Ya ce mutum yana duk kwaki ya cin sai ya je ya kwanta bai sha ruwa bai kwanta da ya kwanta ya je da safe ya ce yaya ya ce wajen malam ya ce ka gama annabi? Ce wallahi ban ga annabi. Ya ce to me ka gani? Wallahi rasulullah ya wannan malam kuma barki ka shan ruwa ina shan ruwa. Ya ce to abin da yake ganka kenan. Da fatan ku fahimci me nake nufi. Da fatan ku fahimci me nake nufi. Abin da nake nufi a ina jin kun fahimta. Mafarkin da ni ya ga yana shan ruwa, ai da damu ya kwanta shan ruwa a ransa ko da ya kwanta a zuciyar shi tana ke ba shi addu'a ta ganin annabi da amma da ga annabi zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi annabi baya buya gun masoyin shi, wallahi annabi baya barin masoyinsa, wallahi annabi baya barin masoyinsa kukan lalacewa ko talauci har abada. Soyayya annabi ta tare da arziki, ɗaukaka, daraja, kima, kansa karya ka. Ku riko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da wayannan kalamai nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'ir muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.